Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 23. Sai da ta goge kwalla saboda takaici. Tana ɗaga kai sama ta hango tagar gidan maƙota. Da mutunci suke yi ma, da ko a maƙotan ai za a riƙe mata su. Sai dai ita tunda ta zo unguwar, ba ta kula kaf matan layin. A cewa ta dukkaninsu ƙawayen Rabi ne, don haka babu gidan da take shiga. Waɗanda take harka da su can ƙasan unguwar suke, kuma ba irin waɗanda za ta kai wa yara ba ne. Tana nan tsaye ta ji tsayuwar motar shi, kafin wani lokaci ya turo gate ɗin ya shigo riƙe da mukullin mota. Nan da nan ta nufi wajen shi. Ina momin? Tana ciki, ta faɗa tana nuna wajenta. Ya ƙara sa ya sa mukulli ya buɗe ƙofar ya shiga. Tun daga nan bakin ƙofa yake ƙwala mata kira. Rabi! Rabi! A kicin take tana aiki, ta ajiye aikin da ta jiyo kiran shi ta fito. Ta tsaya daga bakin ƙofa tana faɗin sanda zuwa. Bai amsa ta bai ci gaba. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Na ce ta baki yara ta tafi makaranta, shine zaki ce baki na ce ta bawa ba? Ya juya ya dubi Sauda da ke bayan shi tana ta rawar jiki. Zo ki bata su mu je na kai ki. Ta nufo momi da sauri yayin da momi ta rungume hannayenta ta ce ai na ce ba zan karɓe su ba. Ta tafi da su ko kuma kai ka zauna ka riƙe mata su. Kafin ta ƙarasa wajen Rabin ta dakata, ta na hawaye sun wanke mata fuska. Dan agogon bangon da ke saman kicin ɗin ya nuna ƙarfe 2 har da kwata. Ya dubi momi a fusace ya nuna ta da yatsa. To wallahi biki isa ba Rabi. Ko ki riƙe su, ko ki bar min gidana, don su gidan ubansu ne babu yadda za a yi da su. Gabanta ya matuƙar faɗuwa don ba ta yi tsammanin zai furta kalamai irin waɗannan ba. Nan da nan idanuwanta suka ciko da ƙwalla. Ana haka Auta da Khalifa suka yi sallama suka shigo, suna kallon iyayen nasu. A hankali suka wuce kusa da momi, Khalifa ya kamo hannunta ya riƙe. Da kyar ta maƙale ƙwalla da ke idanta, ta ce duk abin da ka ce zan iya maka, amma ba zan riƙe mata yara ba. Yaro yana cikin ta ma an ce na kashe shi, balle an haɗa min biyu masu rai. Ba zan iya ba, ta je da su kawai. To ku wallahi sai dai ki bar min gidan nan. Dan rashin imani awa 2 kawai ki riƙe mata yaran? Amma kin kasa saboda tsabar ƙyashi? Maganganun sun matuƙar yi mata ciwo, kuma sun tunzura zuciyarta. Ƙwallo da take makalewa sai da ta faɗo, ta yi saurin fusge hannunta da yake cikin hannun na Auta, ta share hawayen. Ya nuna Sauda ya ce ki bata su mu tafi. Jikinta na rawa ta ƙara matsa ta nufi momi, cikin hanzari ta ɗaga mata hannu. Ba zan karɓa ba, ki je da su kawai. Sai dai ki zo ki fice min daga gidana Rabi, dan ba zai yiwu na zauna da ke kina kyamar ‘'ya'yana ba. Ta sake share ƙwallon da ta ƙi daina fitowa, ta kawar da kanta daga kallon Auta, wanda ya daga gabanta yana mata alama ta karɓe su. Ki zo ki fice min daga gidana yanzun nan. Ya sake faɗa a fusace. Sauda ta koma bayan shi ta tsaya ta ɗan jari gashi. Ya juyo ya dube ta a fusace. Ta ma rasa me za ta ce masa. Da kyar ta buɗe baki ta ce na makara, ko za mu tafi kawai. Ya juya ya dubi momi. Baki ji me na ce miki ba? Ta sa hannu ta share kwalla, ta fusge hannunta daga cikin na Khalifa, ta ratsa ta wuce ta shiga ɗakinta. Gaba ɗaya tunanin shi ya tsaya. Bai taɓa tunanin Rabi za ta iya barin gidan shi ba, ko da me za a yi mata. Kafin ya gama wannan tunanin, ta fito sanye da hijabi da jakarta a hannu, ta ratsa su ta wuce ta nufi fita. Da na Auta da Khalifa suka sa kuka, Auta ya nufo ta da gudu yana momi. Abba ya daka masa tsawa ya dakatar da shi. Koma ciki! Binta kawai da ido, har ta fice daga falon. Idon shi har rufewa yake saboda kaduwa da takaici. Saboda ce ta yi saurin duba agogon bango, ta ga ƙarfe 2:30, ta taɓo shi ta ce ni dai na makara, an riga ma an shiga. Ya wuce ya nufi ƙofa yana faɗin kwaso su muje. Nan da nan ta kamo hannun Hanan, dama shi baffa yana hannunta. Kafin ta fito tsakar gida ta momi ta fice. Ko da suka fito bakin gate inda mota take, yana ta waige ko zai hango inda ta yi, amma bai hango ta ba. Sauda ta zuba yaranta a bayan mota ya fusgi mota, suka kama hanya. Doye da suka kai ga sauri, sai da suka samu cunkoson motoci a hanya. Da haka kafin su kai biyu ke Newside, ƙarfe 3 ta riga ta yi. Suna shiga ta nuna mishi inda ake jarabawa, ya kai ta har bakin ƙofa. Ya ce ki ba su a nan ki je ki fito sai mu tafi. Kafin ta bashi amsa ta hango mutum biyu na ajin nasu sun fito daga ɗakin jarabawa da takardu a hannunsu. Nan da nan hawaye wanke mata fuska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ma ai, tunda wasu suka fito ba za a bar ni na yi ba. Absent kawai za a saka min. Yayi tsaki. Ki je dai ki gani, kin tsaya kina wani koke-koke. Ba za ma su saurare ni ba. Ya sake yin tsaki ya fice daga mota ya nufi ɗakin jarabawa. Jimawa kaɗan ya fito ya tashi motar yana faɗin sun ce kin makara, Sai dai ki sake yin course ɗin next year. Wani malolo ya tokare mata makogaro saboda takaici. Three credit course ya zamar mata kaya. Gashi sauran ma da ta yi jarabawar ba wai tana da tabbas ɗinsa ba ne. Amma wannan wani irin abu ne? Dama ta san yadda yake wannan karatun nata ɗiba albarka sai ya janyo mata. Sai da suka kusa isa gida sannan ta tuna da suna wara. Da haka ta gaya masa ya tsaya a makarantar su ɗauko su. Sannan suka wuce gidan tana share ƙwalla. Ta kwashi yaron ta fito daga mota, shi kuma ya juya kan mota sai koma kasuwa. Rasa jarabawa da Sauda ta yi bai dame shi ba kamar yadda tafiyar Rabi ya dame shi. Sai yanzu ne ma ya tabbatar bai san Rabi ba. Dan kafin yanzu ko a mafarki, ya zata idan ya kore ta haƙuri za ta fara bashi ya barta ta zauna. Ko ba dan shi ba, dan yaranta. Amma babu komai. Ya san ba za ta wuce wajen Shafa ba. Zuwa jibi idan ba su kirawo shi ba, shi zai je a yi ta ta ƙare. Ya san idan aka mai da magana a gaban Shafa, za su yi mata magana ta bari a zauna lafiya. Ko Shafa bata ce komai ba, ya san yayanta Munzali zai sa baki. Dan shi ma matansa biyu. Haka da ya yi ta lissafi har ya isa kasuwa. Sa'abba suna fita daga gidan, Auta da Khalifa suka runtumo da gudu ko za su hango ta, amma babu ita babu alamarta. A ruɗe suka koma cikin gidan, gashi kuma dukkaninsu ba su da waya. Da haka suka zauna suka yi jugum. Daga baya dabara ta faɗo a Auta, suka sake fitowa suka duba ba su ga Malam Bala ba, da alama ya tafi wani wajen. Da sai su aro shi su kira Madu ko Ahmad. Haka suka sake koma ɗakin suna ta fargaba, Auta kuma yana ta share hawaye. Momi ko tana fitowa daga gidan ta nufi titi don ta hau tasi ta tafi gidan Yaya Shafa. Tana tafiya zuciyarta na mata ƙuna. Bakinta har ɗaci yake saboda takaici. Tana cikin tafiya ta jiyo ta kalli gidan. Hawaye suka ƙara wanke mata fuska. Addu'a kawai take kada ta ga wanda ta sani ya tsaye da ita. Gaba ɗaya duk wani ragowar so da take yi wa Abban Khalifa ya zube yau. Wannan shine karo na ƙarshe da zai mata wulaƙanci. Ta tuna wani lokaci bayan ta haifi Madu da suka samu saɓani akan tana son ya ɗaukar mata mai aiki. Ya sa ta a gaba da faɗa, yana gama kuma ya fice ya barta. Gaba ɗaya zuciyarta ta yi ƙunci saboda a lokacin yaran su uku ne a tsaye take wuni. Idan ta kwanta da daddare ne, kuma haka za ta dinga yi tana tashi tana sa su fitsari, su sha ruwa ko a gyara musu kwanciya, sannan kuma ga buƙatarsa shi ma. Da haka bacci baya isarta, haka za ta wuni ta kwana da ciwon kai. Da haka yana fita ita ma ta shirya yaran suka nufi gida. Sai da suka je baffanta ya sa ta a gaba da nasiha, Inna tana taya shi, sannan ta samu nutsuwa. Inna ta karɓa mata yaran ta ce ta kwana a ɗakinta, ta yi bacci. Baffa kuma ya kira Abban, ya ce masa idan ya tashi a kasuwa ya biyo ya tafi da ita. A kan hanyarsa ta koma ne ya dube ta ce, ni kika yi wa yaji don rashin kunya ko? Ta yi murmushi kawai ta kawar da kai. Ba yaji ne ba, kuma ba zan taɓa yin yaji ba. In dai ka ga na bar gidanka, to kai ka ce na tafi, ko kuma ka nuna hakan. Idan ko na tafi, to ba zan dawo ba. In ba haka ba aure ni da kai matuƙa raba. Wannan kalaman shi ya faɗo mata, ta ji a ranta ba ta ƙaunar da ta sake dawowa gidan shi. Ba dai ta je ya furta mata saki ba, amma ko a kotu sai ya sake ta. Ta gaji da wannan auren da ake tauye ta a cikinsa. To ai ma idan ta je gidan Yaya Shafa, ta san kafin ta sha ruwa Yaya Shafan za ta kirawo shi, ko ta ga Yaya Munzali a kirawo shi, su kuma za su tasa ta a gaba ta koma ne. Ko kuma ma su ce ita ce da laifi, shi kuma a bashi haƙuri. Musamman ma Yaya Munzali. Da haka sai ta tsallaka titi ta koma baya tana neman tasi. Sai da ta tsaye da guda uku, sannan a ta hudun ta samu da ta kai ta inda za ta. Tana zama a bayan tasin wayarta ta yi ƙara alamar saƙo ya shigo. Ta zaro wayar ta duba, ta ga saƙo ne daga MTN. Bayan ta duba sai kawai ta danne wayar ta kashe ta gaba ɗaya, domin ba ta son yin magana da kowa a halin yanzu, kuma ba ta son kowa ya san inda za ta tafi. Gaba ɗaya duniyar ta yi mata ƙunci, sannan ga azumi. So kawai take ta tafi inda babu wanda zai dame ta, har sai ta saita tunaninta. Haka kawai tsinci kansa da faman duba wayar shi, kamar wanda yake sa ran wani zai kirawo shi. Ba kiran kowa yake tsammani ba sai na Yaya Shafa ko Yaya Munzali. Har aka tashi daga kasuwa babu wanda ya kirawo shi. Suna tare da Madu, amma bai san me yake faruwa ba. Ya dai kula abban nashi ba shi da nutsuwa. Wajen ƙarfe 5:30 suka baro kasuwa suka nufi gida. Abba da ya saba hira da Madu idan suna hanya, yau sai gashi kwata-kwata ya kasa cewa komai. Haka suka ci gaba da tafiya babu mai cewa komai. Sai wajen ƙarfe 5:30 Salim ya dawo daga makaranta. Tun kafin ya ajiye jakarsa suka taso suka nufo shi. Ina Momi? Ya tambaya kafin su ƙaraso. Suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Shi ma bi su da kallo. Khalifa ya ce ta tafi. Ta tafi ina? Auta ya matso jikinsa, ya fashe da kuka yana faɗin Abba ya kore ta, ya ce ta fice masa daga gida. A razana ya ɗaga Auta daga jikinsa. Ban gane ya kore ta ba. Khalifa ya share ƙwalla.
Ya ce ta fice masa daga gida, shine ta tafi, kuma ba mu san inda ta tafi ba. Subhanallahi, me ta yi masa? Khalifa ne ba shi labarin abin da ya faru, domin shi Auta kuka ya riga ya ci ƙarfinsa. Bayan ya gama jin bayanin ya ja kujerar dining ya zauna, da yake suna kusa da dining ɗin. Ya zaro wayar shi ya kira Ahmad, ya gaya masa abin da ya faru. A tsaye yake a ƙofar bankinsa yana jiran tasi, sai da ya ji kamar zai faɗi. Da kyar ya riƙe wayar da take barazana faɗuwa daga hannunsa. Ya ce, kuma kun tabbatar ba ta cikin gidan? Salim ya ce, eh mana, ga mu a cikin gidan, kuma ma na kira wayarta a kashe. To bari na ƙaraso gidan, ina bakin titi yanzu zan zo. Saka ajiye wayar. Salim ya sake ɗaga wayar yana faɗin, bari na kira ya baba. Khalifa ya ce, a ka bari sai ka zo gida tukunna. Sai wajen 6:30 sannan Abba ya iso gidan da shi da Madu. Haka kawai gaban shi yake faɗuwa tunda suka nufo gidan. Madu na tsaye da mota Abba ya fito. Kafin Madin ya shigo har ya ƙaraso falon Momi. Yadda ya gansa a falo cirko-cirko suka bashi tausayi. Babu wanda ya amsa sallamarsa balle ya masa sannu da zuwa. Jikinsa babu ƙwari ya juya ya fito, suka haɗu da Madu a bakin ƙofa. Ya shigo, shi kuma Abban ya fice. Yana shiga ya dube sai ce, ku kuma lafiyar ku? Ina Momi? Auta ya sake fashewa da kuka, ya ce Abba ya ce ta fice masa daga gida kuma ta tafi. Kafin ya ba su amsa Ahmad ya shigo. Madu ya dube shi ya ce, wai da gaske suke yi ko wasa ne? Ni ma haka suka ce min. Ba kuna tare ba a kasuwa? Dawowa ya baro ka ko waya yayo mata? Wajen ƙarfe 2 na ga ya fito daga kasuwar. Kuma wannan matar tashi ce ta kirawo shi. Ina jin a lokacin ne. Nan suka sake ba Madu da Ahmad labari. Suka haɗu suka yi zaune akan dining kafin wani lokaci suka ji kiran magariba. Salim ya tashi ya ɗebo musu fiyo wata a firij suka karya. Shi kuwa Abba yana fita daga wajen ya wuce wajen Sauda. Yana shiga babu kowa a falon. Sai dai ya jiyo motsin yaran a ɗakinta, don haka ya san suna ciki dukansu. Sai kawai ya wuce ɗakinsa. Yana shiga zauna a bakin gado ya zuba fuskarsa a tafin hannayen shi. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki, ya kasa tunani, don haka ya ma haƙura. Yana nan a zaune, sai jiya ana kiran sallah. Firgigit ya miƙe ya fito don ya samu ruwa ya sha. Don kafin ya ƙarasa dining ɗin, ya hango babu komai a kai. Ya jijjiga kai kawai ya wuce kicin, ya ɗauko ruwan sanyi a firij ya fito, ya zauna akan dining ɗin ya karya. Bayan ya sha ruwa sai kuma ya koma ɗakin shi, inda ya ɗauro alwala ya sako takalmi don tafiya masallaci. Har ya fito babu kowa a falon, da haka ya wuce ɗakin ya tura ƙofar ya shiga. Tana zaune a gefen gado da leda fiyo wata a hannunta. Su kuma yaran suna wasansa a tsakar ɗaki. Ta ɗago fuska ta dube shi bayan da ya shiga cikin ɗakin. Fuska ta duk a jagule, alamar hawaye, ga idonta ya yi ja. Amma da yake ba wannan ne ya kawo shi ba, sai ce kin san bata nan, sai ki zo ki tanadar min abinci kafin na dawo daga masallaci. Da kyar ta buɗe bakinta ta bashi amsa saboda yadda kanta yake mata mugun ciwo. Ya juya ya fice, yara suna yi masa adawa lafiya. Ya saba idan zai fita masallaci ya musu magana, su tafi tare. Amma yau sai ya kasa, ba tare da ya kalli ƙofar ba ya fice shi kaɗai ya tafi. Su ma duka suna jin motsin fitarsa, bin sa ne kawai ba za su yi ba. Da haka yana ficewa su ma suka fito suka tafi masallacin. Da kyar Sauda ta miƙe daga gadon, ta ɗauko Panadol akan madubinta ta ɓalli guda biyu, ta sha da ragowar ruwan da ke hannunta, ta aje ledar ruwan akan madubi ta shige banɗaki. Ta san ya kamata a ce murna take yi saboda ko babu komai an kori kishiyarta. Amma ta kasa jin komai a ranta. Baƙin cikin yadda ta rasa jarabawarta ya hana mata walwala kwata-kwata. Ta ja tsaki a fili sannan ta tuna abin ɗaki take. Ta san ba komai ne hana Rabi riƙe mata yaran nan ba sai tsabar baƙin cikin da take mata saboda ita ba ta yi karatun ba. Da haka ta ƙara yi wa kanta alƙawarin gama wannan karatun, ta karɓi satifiket ɗinta a hannu. Bayan ta idar da sallah ta ɗauki Baffa ƙarami ta goya shi, sannan ta ja sauran suka fice daga ɗakin. Falo ta aje suna wara, ta kunna musu katin sannan ta wuce kicin. Ta fi minti 3 a tsakiyar kicin ɗin tana tunanin me za ta dafa masa. Lallai dole ta dage wajen girki, tunda yanzu ita kaɗai ce a gidan. Da gida da miji duka nata ne. Duk da dai ta san bai saki ba, saboda yadda ta san yana ji da wannan matar, zai lallaɓa ne ya dawo da ita. Amma tana so ya bata ta kwana 2, ta ɗan gwada zawarci ta ji, ko ba komai yadda ta ja mata asarar jarabawa, to ita ma ta raunana igiya aurenta. Da yake akwai biredinsa na alkama, sai kawai ta soya kwai, ta ɗauko ragowar miya a firij ta ɗumama ta ɗora makaroni. Yana dawa ta haɗa masa shayi, ya sha da burodin da kwai. Ta juye makaronin a flax saboda cin anjima. Burodin ta ɗauko ita ma ta haɗa da shayi ta sha. Sai dai da yake ita da yara ne, sai ta zauna a ƙasa suna ci da yaran. Har suka gama cin abincin babu wanda ya ce da kowa komai.
Su kuwa su Auta ana sallame a masallaci suka yi sauri suka fito daga masallacin suka kamo hanya. Ahmad ne kawai ya jira Abban. Tare suka taho daga masallaci har gida, amma babu wanda ya ce da kowa komai har suka zo. Sai da suka shiga gidan ne sannan Abban ya dubi Ahmad, ya ce, "Kun samu abincin buɗe baki kuwa?" Ba tare da ya kalle shi ba ya bashi amsa, "Za mu samu." Ya shige falo, shi ma Abban ya wuce wajen Sauda. Ko da Ahmad ya shiga har Auta ya ɗora musu indomi. Ya ce wa Salim da yake kwance a falo, "Me kuke dafawa ne?" "Indomi da ti." "Je ka sto ka ɗebo ƙwai, ku haɗa ku soya." Ya tashi ya fito don ɗebo ƙwan. A nan ma da ya fito daga ɗaki ya zauna a kusa da Ahmad. Ya dube shi ya ce, "Ka samu momin kuwa?" "Wallahi ban same ta ba, har yanzu wayarta a kashe. Ni ma haka sai kira nake a kashe. Bari na kira baba." Yana ɗauka ya ce, "Hello, Ahmad, ya kuke? Ina momin ne? Ina ta kiran wayarta a kashe." "Mai gidan ya kore ta." "Kamar ya ya kore ta babu daɗin ji?" Nan ya bashi labari kamar yadda sa'auta suka bashi. "Lalle. To yanzu ina momin take?" "To, muna dai tunanin tana gidan Anti Shafa, amma ba mu kira ta ba. Sai bayan isha zan je na gani." "To shikenan, idan ka je ma yi magana." Saka ajiye waya. Abinci baba yake ci, amma take ji abincin ya ishe shi. Ya za a ce mutum yana zaune da mace shekara 30, amma wai ce ta fice masa daga gida, abin ko daɗin ji babu. To ina yake so ta je? Wannan rashin adalcin ma ai yayi yawa. Shi dai idan haka aure yake, to kada Allah ya bashi ikon ƙarawa. Bayan jimawa kaɗan kuma sai ya sake kiran Ahmad ɗin. Yana ɗauka ce, "Ahmad, ka bar shi ma kada ka je. Ina ga ta kashe waya ne don kar a dame ta. Ka san duk wata damuwa da za mu shiga tafi mu. Gaba ɗaya abin ma ruɗa ta zai yi. So let's give her some time. Mu ba ta space. Zuwa da safe sai ka je, ko kai ko Salim." "Haka ne, ka san dama an ranta ya ɓaci ba ta son a dame ta. Yauwa, ina Auta? Gashi nan sai kuka yake ta yi." Auta ya matso kusa da Ahmad ya miƙa masa wayar. Yana karɓa ya ƙara fashewa da kuka yana faɗin, "Yaya baba, kuka fa take lokacin da ta tafi. A gaban matarsa yake nuna mata ƙofa yana cewa wai ta fice daga gida, wai ba ta son 'ya'yan shi, su gidan ubansu ne." Ya katse shi da ya ji mita ba za ta ƙare ba. "Ya isa, kana ji na ko? Ka yi haƙuri, ka ji ko?" "Eh," ya amsa yana share hawaye. "She will be fine, she will be fine to, ka ji? Na san wajen yayata ta je, so babu abin da zai same ta. Kada ka sake yin kuka, ka ji ko? Ni ma ranar Friday zan shigo. Maybe ma kafin nan ya je ya dawo da ita." Yauwa, kada ka sake yin kuka. Ya miƙa Ahmad waya bayan ya tabbatar da Ahmad yake magana. Ya ce, "Ina Madu?" "Yana kicin." "Ka kula da shi. Ka san saitin shi yana gocewa. Kar ya je yi wa mutane shirme." "Ba zai yi ba insha Allah. Yauwa, sai mun yi waya goben." Saka ajiye waya. Shi Ahmad abin ma da ya fi tsaya masa a rai, yadda abin ko kunya bai ji ba, a gaban sa Auta ya kori mahaifiyarsu. Madi ya fito daga kicin da kofin zoɓo a hannun shi, ya zo wucewa ta kusa da kafar Auta, ya ɗan taka shi, ya ce, "Kai, ba fa rasuwa ta ba kake ta wani kuka. Gidan ‘yar uwarta ta tafi inda ake santa." Ya ƙarasa yana zama kusa da Ahmad. Ahmad ɗin ya rare shi ya ce, "Kai fa baka da mutunci ko? Nan ba a santa kenan?" Ya dubi Auta ya ce, "Rabu da shi kaji? Insha Allahu ma gobe abban zai je ya dawo da ita. Kaji ko? Ka ci gaba da addu'a kar ka saurare shi." Sai da Madi ya tashi daga kusa da Ahmad sannan ya magana, saboda ya san zai iya kai masa duka. "Insha Allah ba za ta dawo ba. Ko za ta dawo ma zan ziga ta. Ya zauna shi da rabin ran nashi su ci kansa su sha baƙin ruwa, tunda duk cikinmu babu mai shan nono." Ya sauri ya shige ɗaki da ya ga Ahmad ɗin ya miƙe. Ya da ya zauna yana ce da sa'auta, "Ku rabu da shi, mutumin wofi. Insha Allahu sai ta dawo. In ta dawo ma sai ya fi kowa jin daɗi, ɗan rainin hankali." Ya ɗauki remote ya kunna musu TV. Ranar da haka aka kwana a gidan, kowa zuciyarsa babu daɗi. Abba ma ko bi ta kan Sauda bai yi ba, ya shiga ɗakin shi ya kwanta. Sai dai bai kulle ƙofa ba, amma ita ma bata zo ba, domin ita ma abin da ya dame ta ya ishe ta. Tabɗeja, lallai kishiya ce sila. Ikon Allah, ni ina na taɓa jin ya zama dole wai sai ka yi wa kishiya renon ‘ya'ya. Lallai wannan abin da ƙarfin hali. To gaskiya ko ni ce momi, za a yi daga kafin na dawo. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.